Matsalar shi kamar wane tabarma, mai zurfin tunani shi zai gane tabarma.
Bari in tashi in tafi saboda ina ga ba zai dawo ba.
To shikenan, me za a ce masa?
Kar ka damu, ai gobe insha Allahu zan dawo.
Gaskiya ɗaya ce tabarma. Allah yana tare da mai haƙuri kai da ke tabarma. Zo mu zauna mu tattauna mafitar mu tabarma. Komai da lokaci wata rana. Tabarma. Tabarma.
Bari in tashi in tafi saboda ina ga ba zai dawo ba.
To shikenan, me za a ce masa?
Kar ka damu, ai gobe insha Allahu zan dawo.
Kowannen mu da ke a ciki faɗi tashi yake jarrabawa, kowa yana kanta duniya sai gara mu take.
Ya kamata in shiga ɗakin nan ban ci abinci ba kuwa? Bari in je in nemi abinci tukunna.
Likita, za mu iya samun sallama yau ko?
Eh, za a iya sallama ku, amma da dai bari ku kai shi gobe hakan zai fi.
To ba damuwa, ai da yau da goben duk ɗaya ne a gurin Allah. Mun gode. Mahmud, za ka iya tafiya. Ni in Allah da zan zauna sai in kwana a nan ɗin.
Kai dai za ka tafi. Amma shi nan dolen sani. Me haɗina da kai yanzu?
Sai gashi ka iya ɓoye sirrinka, amma shi ya tona maka asiri.
Na sani tabbas shi ba zai rufa min asiri ba. Kawai shi buƙatarsa kowa ma ya sani. A tunaninsa ya biya kansa buƙata. Safiya, ban taɓa da na sani ba sai akan abin da ya faru tsakanina da wannan yarinya. Kun ba aikina ba ne, a cikin aikinsa ne. Kuma bai yi aikin don asiri ya rufu ba. Ya yi ne dama intentionally don asiri ya bayyana.
Kamayya asiri ya bayyana, ban gane ba.
Ranar 2 ga watan Januwari mun je Kano, je biki ne na abokinmu ɗan canji. Ba na mantawa mun je Banana wankin mota. A nan Balarabe ya ga Balaraba sanda ya tura ni in siyo abinci.
Ba haka ake ba, idan aka baka kaya aka ce ga farashinsu, abin da ya kamata ka ɗauka shi ne. Ina zuwa zan kira ka. ‘Yan mata, ‘yan mata, ɗan juyo mana.
Hankalinsa ya tashi saboda ya riga ya kalle ta ya ga ta yi masa. Kin riga kin san shi. Wato idan ya ga mace yana so ko kuma ya ga abu yana so, duk hankalinsa fita yake daga jikinsa. Sai ya ga cewar ya yi nasarar samun wannan abu.
Ga ki kyakkyawa, amma ba kya san murmushin da za ki karɓi gari.
Ko da kin sha kunun ma shan kunun kyau yake ne. Waye wannan ina zuwa. Hello. Ai na riga na baka farashi. Ni ba na son magana ki. Silai bibbi na ɗora maka. Garin nan ba ƙaramin gari ba ne. Dala 50,000 ba bar wasa ba ce. Tambaya ɗaya na ji zan zo in karɓa. Amma garin nawa idan na zo na tuba ka dalar, za ka saka min shi a ƙwaryata ne a tankaɗe ko kuwa ta iska za ka turan garin? To na ji. Baka da ruwan gari da tankaɗaɗɗe sai dai ka tura min ta iska. Na ji ka bani ɓarjajjen. Amma magana guda ɗaya sai fa ka tura min na ji gari na daram a cikin ƙwaryata ta iska. In ya so sai in baka ruwan garin dan waje. Gani nan ina zuwa. Da Allah, daure ki raka ni in je in karɓo gari.
To shikenan ba matsala mu je.
Yawwa, wuce ta nan gimbiyata. Yarinya tana son gari. To so ka mu je.
Sauka kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ina za mu je?
Ciki mana.
Ai ba da kai za mu je wani waje ba.
Ƙwarai, amma ni in nai da kaina za mu jefa. Shi kin san gari, ko kin manta sunana ne, mummuna da gari. Shi gari ba haka ake ɗaukansa ba, dole sai an masa hidima. Wasu su cefane a yi tuwo da shi, wasu kuma su jiƙa shi. Ko ka jiƙa ya kamata ka sa masa suga. Ko? In ta sha kunu ma ta fi kyau. Ko mai da ke ne? Ok. Za ki sha gari?
Muke wa juna zato na alkhairi ni da kai ke har ma da kaina. Tabarma, tabarma sama da mutum ɗaya ne. Tabarma, kowa yana da matsalar shi kamar wane. Tabarma, mai zurfin tunani shi zai gane. Tabarma, ma'anar hakan juna mu riƙe. Tabarma, da ni da ke da kai mu zo gaskiya ɗaya ce. Tabarma, Allah yana tare da mai haƙuri kai da ke.
Tsaya. Tsaya. Kina son gari? Na so da ya ishe ki hau mota tsaya. Karɓi gari mana. Yarinya tana son gari amma ba ta son ta yaki gari. Tsaya mana. Ungo, karɓi mana. Gashi. Wa zai baki gari biki aikin gari ba?
Bayan sati ɗaya Mun ma koma Legas. Ni na ma manta da abin gabaki ɗaya. Kawai sai kira ni ofis. Saboda haka muka shiga ofis, yake gaya mini cewar zai bani kuɗi masu ciwo, kuma kin san da kuɗi gaskiya. Saboda haka na ce nawa zai bani, ya faɗa, na ji cewar ai abubuwa ne da zan iya kashe wutar gabana nima. Sai na ce to ya za a yi? Bayan na yarda, sai yake cewa dole ne zan koma Kano. Idan na koma Kano akwai yarinyar da yake so zan ɗauke ta, zan ɗora ta a keken ɓera. Kuma na ɗora ta a keken ɓera, kada in sauke ta a ko'ina sai na je Shara Mansur. Ki gane irin wannan concept ɗin. To ni na ga kuɗi, kin gane, babu yanda zan yi. I just have to bear it. Kuma ki gane, a lokacin shi ya ce ko nawa ne zai kashe, kawai yana son bidiyo ko hoto. Sai da na je tsakiya da aikin na gane cewa Balaraba ce.
Kai, ban gane ba. Ina ne kuma Shara Mansur? Kuma wani irin hoto yake so ya ɗauka? Kuma menene keken ɓeran da yake so ka ɗora ta a kai?
Yana so in je mata da soyayya wanda idan ta kamu zan samu abun da shi bai ma samu a gare ta ba. Kuma idan na samu na ɗaukan masa hoto, idan Laila ta ƙiya a koma basha, idan ban samu biyan buƙata ta ba to na nemi aurenta. Babban tashin kuma hankalin Safiya, wai yana so idan an ɗaura auren na ɗau hoton daren farkon in tura masa.
Kai? Kuma ka yi?
Hello Hashim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya. To, ina zuwa Safiya.
Tabbas ranka ya daɗe, abin da ka faɗa min haka yake. Rafa wani irin mutum ne mai wani irin lissafi. Sa'ilin nan tunaninsa zai iya aiwatar da komai. Wani irin mutum ne wanda shi kaɗai ya san kansa sai Allah.
Thank you very much. Na gode da ka fahimci ƙudurina. Thank you, thank you.
Thank you, sir. Na gode, sir.
Dan Allah ku yi haƙuri akan abin da ya faru. Dan Allah. Amma ina yarinyar na wanda abin ya faru da ita?
Balaraba?
Eh.
Tana gida, amma yau bata fito ba.
To dan Allah za a iya kira min ita?
Hello? Balaraba, kina ina?
Balaraba, ina so ki kwantar da hankalinki kuma ki saurare ni. Idan za ki tuna, 2 ga watan Januwari, kin haɗu da wani saurayinki ɗan canji a garin Kano, wanda ya nemi da ki bashi mutuncinki, wanda hakan bai faru ba. A dalilin haka ne ma ya sa kuka rabu da shi. Mijinki tun daga neman aurenki zuwa aurenki har tafiyan da ya baki. Kin taɓa tunanin cewa hakan setup ne? Wannan dalilin ne yasa ya nuna bai san ki ba. Amma ki kwantar da hankalinki, domin za mu taimake ki wajen ƙwatan miki 'yancinki. Muna da ƙungiyarmu na mata wanda muke neman mu mata 'yan uwanmu 'yancinsu. Kuma duk da ba kabilanmu ɗaya ba, amma mu ba ma kabilanci, kuma insha Allahu ke ce da nasara. Zan haɗa ki da su.
Mu riƙe tabarma, da ni da ke da kai mu zo gaskiya ɗaya ce. Tabarma, Allah yana tare da mai haƙuri kai da ke.
Olori, Mo ti pàdé arábìnrin yẹn. Mo fẹ́ kẹ́ ẹ bá wa meeting point a máa ní ìpàdé wa torí ó yẹ ká jọ sọ̀rọ̀. Nǹkan tó ṣẹlẹ̀ yìí kò yẹ ká fi sílẹ̀ bẹ́ẹ̀. Ó ti pẹ́ táwọn ọkùnrin yìí ń ṣe irú nǹkan tó ń ṣe yìí. Eléyìí ló máa jẹ́ the first and the last tó máa ṣe nǹkan tó máa ń ṣe yẹn. Ok, mo ti ń bọ̀.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Kai, Oko, wa ke baka kaya?
Sorry sir, mu ma request a muke a kawo mana.
Wa ke baka kaya?
A wajen mai gidanmu ne.
Su kuma wayannan fa da aka kama ku tare yaranka ne?
A yallaɓai, ni ban san su ba. Kowa ka gani a wurin ya kawo kansa ne, kuma kowa da sana'an da yake yi. Wani shaye-shaye, wani saidawa, wani harkar ba abin da dai ba a yi har musu a wuri.
To ya za yanzu mu samu shi gani wanda kake karɓan kaya gun shi?
Yallaɓai, yanzu in na request za su gane akwai matsala saboda jiya jiya nan na sai kaya a hannunsu. Yallaɓai, sai dai a bari bayan kwana 2 sai in kira su in nemi kaya a wajensu.
Kai, gaya mana gaskiya, me da me kuke sayarwa a gun?
Wallahi yallaɓai, mu jiya ma muka zo daga Kano, wallahi ba mu da gurin kwana ne shi yasa ma muka kwanta a gurin, amma wallahi yallaɓai ba mu san komai ba.
Kai, ku fa nake tambaya, ku gaya mun gaskiya, in ba haka ba zan tura ku kotu.
Wallahi yallaɓai gaskiya na faɗa ma, wallahi kawai bacci ne ya kawo mu gurin yallaɓai, wallahi gaskiya na faɗa ma.
Amma ai kuna shaye-shaye.
A yallaɓai, mu ba abin da muke sha wallahi.
Kai, sajan, tattara su mai da su sel, bari in zo in tura su kotu. Tattara su, baya ku tashi. Ku je.
Wannan wace irin rayuwa ce? A ce kowa ya guji mahaifina, iyayensa, iyalansa, abokansa, duk wanda na je na samu da matsalarsa akan ya taimaka sai ya ce ba abin da zai iya yi. Alhalin shi kuma lokacin da yake da dama ya taimaki mutane, matsalarsu matsalarsa ce.
Ebo lóòní sẹ́ẹ̀sẹ̀ ni. O ní sẹ́ẹ̀sẹ̀ àbí ci gaba. Ka yi ta yi. Yanzu ihun nan da kake yi, kaga idan cucu ta ji halin da mahaifinku yake ciki, ta tashi, ciwon ta ya tashi, ta mutu, kaga kai ne ajali. Kai ne ajalinta. To ci gaba. Irú ọmọ wa lélẹ̀ torí Ọlọ́run. Irú ọmọ wa lélẹ̀.
Ai jiki alhamdulillah.
Wato masha Allah.
Bata farka ba ne. Ko in taso maka ita?
A ƙyale ta kawai ta yi baccin ta, ba komai. A ce mata dai na zo in ta tashi.
Ya mutanen gida, kowa da kowa?
Wallahi alhamdulillah, lafiya, kowa lafiya. Mama, to ga wannan ba ɗan samuwa.
Kuma da kuɗi haka?
Ba komai wallahi. Yi wa kai. Aminu.
Salamu alaikum. Barka dai.
Yawa.
Abinci ne muka kawo.
Ok. Buɗe mu ga. Cito.
Auwalu za a ba.
Ok.
Ga shi ruwan Abba. Ranka shi daɗe. Na ce da Allah ko za a taimaka mu ɗan gan shi ko so ɗaya.
Get out, fita Allah ka fita na ce!
Kai ka dalla ka yi wa mutane shiru dalla, ka zo wani kuka kace ba za ka iya ba ka taho. Kana namiji sai wani kuka kace wa mutane dalla.
Ba haka ba ne ba, ni yanzu ta ba ina nan gurin.
Ka dalla malam kai mana shiru ya Allah. Ka zo ka buwayi mutane da surutu. Ba za ka yi kuka a nan. Ka ga wasa a nan.
Biyu ba za ku gane ba ne. Wayan yaran fa daga ganin su ka ji muryar su fa ka san Hausawa ne. Me yasa shi Bahaushe har gobe baya son nasa ne? Yanzu wannan tsawar da yake masa da shi ma wanda yake masa su ji da abin da suke ji mana, wallahi da kabila ne nan ba wanda zai masa wannan tsawar. Saboda gaba ɗaya rinkarsu ce. Yanzu wannan fitarwar da yake in bai fitar ba sai ta zama mai ciwo, sai ya ba ɗan maka. Fitar wannan da kukan da yake da wannan abin da yake yi shine zai rage masa raɗaɗinta. Sarƙa ce ba. Kai, me kai aka haka nan?
Ba abin da muka yi, ba kwance aka zo aka kama mu.
Ko yan ina ne?
Ta Kano ne.
Wace unguwa a Kano?
Ƙofar Kudu.
Me ka zo yi Lagos?
Ne ɗauko ne ya ce mu zo Lagos wai mu nemi kuɗi.
Kai, kuɗin waya a hannunka.
Umma, bankin nan na fasa.
Yau ajalin bankin yayi.
Wallahi Umma, Lagos za mu je ni da Yawale.
Lagos? Me kuma za ku yi a Lagos?
Neman kuɗi mana Umma.
Shi Yawalan ya taɓa zuwa Lagos ɗin?
A Umma, bai taɓa zuwa ba, abokinsa ne, bai daɗe da dawowa ba ma, ba ki ga yadda ya ba. Ba ki ga irin kayan da yake sawa ba, takalma, riguna na guys. Ya tara su ma kai ya ci kuɗi Umma, ga wata sarƙa a wuyansa. Umma, ba ki ga kyan da ya ba.
Wace sana'a yake yi?
Wallahi Umma ni ban sani ba, ni kuma me na samu in na ji Umma ai zan yi kawai faka faka in ta turo miki kuɗin kina ajiye.
Ka gaya wa babanka?
A'a Umma, ai ke nake so ki faɗa mai, kin san in ni na gaya mai fa ba lalle ne yadda ba.
Shikenan, Allah ya sa ya yadda.
Na gode Umma, na gode Umma. Umma, zuwa zan ga kuɗin za mu haɗa mu ga sun kai Umma, yanzu zan dawo.
To Allah ya tsare. Baban Bilal? Bilal ne ya zo min da wata magana. Wai ya fasa bankinsa ya cire kuɗin, wai za su tafi Legas da ɗan gidan Alhaji Wada.
Lagos? Me za ta je su yi a Lagos kuma?
Wai neman kuɗi, haka dai ya faɗa.
In ban da toshewar basira irin ta yaro Talatu, ya za a yi ka tashi ka tafi birnin da Allah ya ma arziki na tumfil a birnin Kano, a ce ka tafi Lagos, Lagos neman kuɗi? Kin san Allah Talatu, duk mutumin da ya ƙetare ya tafi Lagos neman kuɗi, in dai leburanci zai yi, ina maki rantsuwa da mahalicci na, can zai nemi kuɗin, can zai bar su saboda masifar tsadar rayuwarsu. Kin ga irin ruwan nan, irin ruwan nan wanda ake sa na leda ɗin nan, wannan nan idan kana sayan shi ₦10, to Lagos ₦50 za ka siya. Talatu, kin san Allah, kin san dai mafi ƙarancin sana'a da za a ce wannan sana'a ce ta ƙasashe a birnin Kano ta dabuce gari shine tura ruwa. To bari ki ji. Kin san dai kurayen tura ruwan nan, kin san hawa hawa ne. Akwai mai jarka 10, akwai mai 16. To ƙarshe dai mai jarka 20, wacce shine yanzu matasa masu ƙarfi suke turawa. Kowace jarka ɗaya, Talatu, nawa muke sai? Ba naira 100 100 kowace jarka ɗaya ba? To ki lissafa.
100 100 sau 20 nawa kenan?
2000 kenan.
Kin ga kenan sawu ɗaya kenan fa an samu jaka 10. To sannan kuma ki haɗa mun, ki ɗauko 60,000 sau 12, haɗa man jimlar lissafi.
Haka ne kan mai gida.
To ba zan maki rantsuwa ba. Komin lalacewar mutum, duk wani mai tura kura mai jarka 20 a lalace zai tura sau shida a rana. Kin san Allah, kin san lissafin shan maganin nasara? Ya sha biyu da biyu, ya tura biyu da safe, ya tura biyu da rana, biyu da yamma.
Haka ne wannan.
Am Talatu, a lalace fa shekara ɗaya kwana 360 kenan lami lafiya. To yanayin aikin naira miliyan 3 da wata ɗoriya a kai. Na kin zazzare idanuwa.
Haka ne.
Na ce masa Bilal kar ka tafi. Na tabbatar sai ya je. To illa iyaka ni tawa addu'a zan masa. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa jagora, Allah ya sanya ya je ya samu arzikin. Ba zan masa mugun baki ba, amma dai ni in zai bi tawa shawara, in dai neman arziki yake cikin mutanen arziki, mutane masu mutunci, ba ce ma ba masu mutuncin ba fa, a'a. Ya zauna birnin Kano ya nemi arzikinsa, a nan arziki yake nema, a nan Allah ya min arziki, nan ne aure, nan mallaki gida, har na auro ki ne mene me ko kuwa.
Zan ba shi shawara, in ya ɗauka shi kenan, in bai ɗauka ba kuma kansa.
Yauwa Allah bai tasha za ka kai mu. Eh, Kano layin nan za mu.
Rayuwa kowannen mu da ke a ciki faɗi tashi yake, jarrabawa kowa yana kanta, duniya sai gara mu take. Mai haƙuri ka ƙara haƙuri, komai za ya wuce. Mai hanzarin da baya guziri, ya tafiyar shi za ta kasance. In an zauna dole a saba, rayuwa haka take. Muke wa juna zato na alkhairi, ni da kai ke har ma da kaina. Tabarma, tabarma sama da mutum ɗaya ne. Tabarma, kowa yana da matsalar shi kamar wane. Tabarma, mai zurfin tunani shi zai gane. Tabarma, ma'anar hakan juna mu riƙe. Tabarma, da ni da ke.
Fitar mu tabarma. Komai da lokaci, wata rana labari. Tabarma, tabarma.
Ka ji ko? Ka ji kaddarar ko? Ka ji kaddarar su. Kawai suna bacci aka zo aka kama su. Gaya mun yadda aka fitar da su daga nan gurin. Gaya mun yadda aka fitar da su. Ai masifar kenan.
Ko sai da ba ta ce kan zo baba na ce kan nan ba na kici.
Awalu! Raba! Zo an kama abinci.
Kun ci abinci?
Ci abinci.
Mu da abinci tun jiya da daddare.
Ɗaya ka ci ɗaya ka bar shi ɗaya. Biyu, mu sai mu yi haƙuri, Allah zai kawo.
Mahmud, kai maza ka samu mana ɗan sahu, ni kuma zan je in biya ragowar kuɗaɗen da suke bin mu kan ka dawo insha Allah.
Yar uwa, ba dai an sallame ku ba. Ai jiya na zo an ce likita ya miki allura kina ta bacci. Ina dan uwan nawa? Ko dan ma na fahimci cewa baya son ya haɗu da ni. Amma ina da saƙon da zan baki ki bashi. Wannan shine gudumawa na. Da fatan dai baki manta sunan ba. Ki ce masa kaltumansa ce. Sai an jima.
Ya dawo?
Sako ne aka ce in baka.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san Abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Rayuwa kowannen mu da ke a ciki faɗi tashi yake, jarrabawa kowa yana kanta, duniya sai gara mu take. Mai haƙuri ka ƙara haƙuri, komai za ya wuce. Mai hanzarin da baya guziri, ya tafiyar shi za ta kasance. In an zauna dole a saba, rayuwa haka take. Muke wa juna zato na alkhairi, ni da kai ke har ma da kaina.